Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Da Shazin. Haka ya ta ɗiba yana bata har ta ci rabin abincin. Ɗauke kai ta yi alamar ta ƙoshi. "Me kike nufi?" Ya faɗa yana ɗan ɗaure fuska kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Na ƙoshi." "Idan kin cinye shi ba?" Ya faɗa yana ƙara ɗebo wani abincin ya nufi bakinta, don dole ta ci gaba da amsar abincin har ya ƙare. Ajiye plate ɗin yayi, magungunan da ke cikin ledar ya ɗauka, ɓallowa ya riƙa yi yana miƙa mata da ruwa. Da ta sa maganin baki sai ta yamutsa fuska kamar za ta yi kuka. Ba allura kaɗai ce ba ta so ba, har da magani. Sai da ya gama bata maganin tukun ya fara haɗa allura. Tun kafin ya gama haɗa allura ta fara hawaye. Lokacin da zai ɗago ta yi ma fuskar ta sharkaf da hawaye, sai shashsheka take. Mamaki ne yasa shi dole tsayawa yana kallon ta. Daga ita har Aima babu wanda bai da rakin allura, sai dai Aira ta fi Aima, dan Aima sai ta jima bata yi ciwo ba, amma Aira tana yawan yin ciwo, shi yasa rakin Aira ya fi fitowa fili. "Yanzu me kike nufi? Fasa allura zan yi ko me?" Ya faɗa yana kallon ta. Shiru ta yi ba ta ce mishi komai ba, kuma ba ta fasa kukan da take ba. "Zaki min shiru ko kuwa?" Goge hawayen ta shiga yi da gefen hijab ɗinta tana miƙa mishi hannunta. Girgiza kai kawai yayi yana kama hannun yana daidaita allura ya tsira. Rinsa ido ta yi tana fashewa da kuka har ya gama bata sani ba. Zuba mata ido yayi yana kallon yadda ta dage tana mishi kuka allura. Jin alamar ya gama ne yasa ta buɗe ido tana kallon shi. Harara ya watsa mata, "Ke yanzu a haka wani zai zo ki yi mishi allura ko?" Turo baki tai tana kallon gefe daban. "Idan baki daina tura min wannan bakin ba, zan sake miki wata allura ne," ya faɗa yayin da yake buɗe wani kwalin maganin na shafawa. Tashi yayi ya koma saman sofa yana matso maganin a ɗan yatsan shi. Fuskar ta ya nufa, sanyi ta ji a saman cheeks ɗinta. Da sauri ta kai dubanta gare shi. Ɗaure fuska yayi, taɓe baki ta yi kamar ta ga wani abin da bai mata ba. A zuciyarta tana faɗin, "Dole zaka kira ni nan tunda ka san abin da kai bai ka kyauta ba, har da wani sai mun magani, mugu kawai," ta faɗa tana wani sake taɓe baki. Zaro ido yayi, "Ashe dai yau so kike na cire wannan bakin, na lura." Kwalkwaltai da idanu kamar za ta fashe da kuka. "To ai ba da kai nake ba." "To da wa kike?" "Da kaina nake fa," ta faɗa kamar za ta saki kuka, dan ita yanzu tsoron hukuncin shi take. Kala bai ce mata ba, ya ci gaba da shafa mata maganin har wani lumshe ido take saboda yadda yake shafa mata maganin kamar yana mata susa ne. Kallon ta kawai yake ganin yadda ta wani saki jiki har da su rufe ido kamar ba ita bace ta gama hararsa. "Sai ki buɗe idon, na gama ai," ya faɗa yana komawa ƙasa ya zauna. Buɗe ido ita yi tana kallon shi. "Wace kafar ce ke ciwo?" Ya faɗa yana nuna kafafunta da ɗan yatsan shi. Gabanta ne ya faɗi don kwata-kwata ba ta son abin da zai taɓa kafar nan, dan sosai ta bugu kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Ai ta warke. Kafar na ce ki nuna min, ba wai tambayar ki na yi ko ta warke ko bata warke ba." A hankali ta nuna mishi kafar ta ce, "Ga ta nan." "Okay," ya faɗa yana kama kafar ya ɗaura saman cinyarsa. "Daga ina ne ke ciwon?" Daidai heels ɗinta ta nuna mishi tana wani matse ido. Maganin da ya shafa mata a fuska ya matso ya kama daidai inda yake mata ciwon. A hankali ya shiga shafa mata maganin yana matsa mata wurin. Limshe ido ta yi tana wani matse fuska irin na zafin nan. A hankali ya sauke kafar ƙasa. Ba ta yi aune ba ta ji ya dami ɗaya kafar yana matsa kafar, ta saki ƙara haɗi da buɗe ido. Bai san lokacin da ya saki murmushi ba. "Da kin yi tunanin ke kaɗai ke da wayo ko?" Ya faɗa yana sake matso wani maganin. Kuka ta shiga yi, "Dan Allah ka bari, wallahi da zafi." Ko sauraron ta bai yi ba, ya ci gaba da shafa mata maganin yana matsa kafar. Da ya matsa kafar sai ta saki kuka tana haɗa shi da Allah akan ya bari. "Is better ma ki shiru dan ba dainawa zan yi ba. Ke ba mai wayo ba, wallahi da zafi. Haka nan zaki yi haƙuri dan ma kin samu zan taimake ki." "Wallahi ba na so, dan Allah ka daina." "Ai dama ba sai kina so ba," ya faɗa yana ɗan ɗaga rigar jikinta sama zuwa saman laps ɗinta. Nan ya ga nail ɗinta har ya kumbura ya yi ja, alamun dai a nan ta bugu. Maganin da ya sake matsowa ya ɗora hannun shi. Ta zamo daga saman kujerar tana sakin wani kuka. Bai damu da yadda ta sauko ba ko kukan da take ba, ya ci gaba da shafa mata maganin yana jan kafar. Nan da nan zufar wahala ta rufe ta har da su cire hijab ba tare da ta sani ba. Dan murɗa kafar yayi har kafar ta ɗanyi ƙarƙas. Wani uban tsalle ta buga sai ga ta a jikin shi ta bi duk ta rirriƙe shi, don dole ya daina yana sauraron yadda take sauke ajiyar zuciya da sauri sauri. Sun ɗan jima a haka har bacci ya fara ɗaukar ta. Jin ta sakar mishi nauyinta ne ya sa shi leƙa fuskar. Idanunta a lumshe suke, tana sauke numfashi na alamar bacci. Murmushi kawai yayi yana girgiza kai. A hankali ya miƙe da ita a jikin shi, bedroom ɗin shi ya nufa da ita. A hankali ya kwantar da ita saman gadon shi, blanket ya ja mata ya rufe ta. Sauka yayi daga saman gadon ya nufi ƙofar fita.
Light ɗin ɗakin ya kashe mata ya fice zuwa falo. Hijab ɗinta da ke ƙasa ya ɗauka ya ɗaura mata saman sofa, sannan ya tattara magungunan da ya maida cikin leda. Tiran abincin ya jawo serving ɗin kanshi yayi, hankali kwance yake cin abincin, time to time yake sakin murmushi. Wayar shi ce ta fara ringing. Ɗaukar wayar yayi yana duba mai kiran shi. Fina shine sunan da ya bayyana. Picking call ɗin yayi yana kara wayar a kunne. Sallamar Fina ce ta karaɗe kunnen shi. Amsa mata sallamar yayi cikin ladabi, ta gaishe shi tana faɗin, "Ya Shazim, yau baka dawo gida ba ne?" "Eh, akwai matsala ne?" "A'a, dama ina so za mu yi magana ne." "Okay, ina jin ki, fatan dai ba wani abun ba ne." "A'a," ta faɗa. "Okay, ina jin ki, dama kan maganar mu ne." Sai kuma ta dakata. "Me ya faru kuma?" "Ba komai, kawai dai ina son ka amince min na samu amin da maganar." "Me na ce miki?" Kuka ta fashe mishi da shi tana faɗin, "Ya Shazim, wallahi na ka samun nutsuwa a cikin raina. Dan Allah ka bari na yi mata maganar hakan, ko da zai sa hankali na ya kwanta." "Ke ce baki so ki kwantar da hankalinki ba. Na riga na faɗa miki, so me zai sa ki tada hankalinki?" "Shikenan, insha Allah zan kwantar da hankalin nawa. Yaushe zaka dawo?" "Gobe insha Allah. Idan na dawo sai mu yi magana." "Allah ya kai mu, sai anjima." "Okay, take care," ya faɗa yana rejecting kiran. Shaf shaf ya kammala cin abincin, bedroom ɗin ya koma, toilet ya shiga. Bayan kamar minti 5 ya fito jikin shi da damshin ruwa, da alama alwala yayi. Dadduma ya shimfiɗa yana kabbarta sallah. Karfe 2:30 na dare kokawa ta fara yi da numfashinta cikin bacci. Ga kamshin turare da ya addabi hancinta, ga kirjinta da take jin kamar an ɗaura mata wani dutse mai nauyi. Hakan ya sa ta fara mutsu-mutsun buɗe ido. Jinta ta yi a jikin mutum ya matse ta kamar zai maida ta cikin shi. Duk yadda take ƙoƙarin ganin ta ƙwace daga jikin shi, abin ya faskara. Ga ƙirjin shi sai yawo yake mata. Fashewa ta da kuka tana ci gaba da ƙoƙarin ƙwacewa daga ɗaurin da take ji a mata. Can cikin bacci ya dinka jin shashshekar kukanta. Da sauri ya sake ta yana tashi zaune, ya kai hannu ya kunna bedside lamp, duk a tunanin shi ciwon kafar ne. Takurewa ta yi gefe tana ci gaba da kuka, hannunta dafe da kirjinta da ke mata zafi. Da sauri ya matsa kusa da ita. "Me ya samu ƙirjin?" ya faɗa yana kai hannu zai taɓa ta. Da sauri ta kife saman gadon tana ci gaba da kuka. "Ko kafar ce?" ya sake tambayar ta. "Ɗaki zani," shine kawai abin da ta ce. "Saboda nan ɗin wani abu ne ya faru da ke?" Ci gaba da kuka ta yi tana faɗin ita ɗaki za ta ji. Ta ya matso ta sosai yana faɗin, "Na lura kukan mai dalili ke sanyi." Matsawa ya har lokacin bata daina kukan ba tana faɗin, "Ni ɗakin mu zan tafi." Bata yi aune ba ta ji ya fusgo ta zuwa jikin shi. Birkicewa ta yi ta koma ƙasa yana sama. Nan ta nemi kukan da take ta rasa, ta shiga raba ido a saman fuskar shi. Index fingers ɗin shi yasa ya zagaye lips ɗinta da suka ɗan kumbura saboda abin da ya yi mata ɗazu. Cikin wata kalar murya kamar ba tashi ba ya ce, "Hujjar yin kukanki kike son samu ko?" Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Hawaye na bin fuskar ta. Dan zaro ido yana lakuto hawayen da ke zuba ya ce, "Oh, da gaske dai hujjar kike nema?" ya faɗa yana janye index fingers ɗin shi da ke saman lips ɗinta ya maye gurbin shi da tausasan labbansa. Zaro ido Aira ta yi waje kamar za ta fito. Hannu ta shiga sawa tana ture shi, amma ina, bai ma san tana yi ba. Sosai yake kissing lower lips ɗinta zuwa upper. Gaba ɗaya Aira ta fita hayyacinta, ta soma tana jin wani abu da tun da mom ta haife ta bata taɓa jin abu makamancin wannan ba. A hankali ya zura hannun shi bayan ta ya shiga zuge zip ɗin rigar jikinta don zame rigar yayi. Fara shafa jikinta ya shiga yana romancing ɗinta. Dan zame rigar yayi zuwa saman stomach ɗinta, a zafafe ya shiga bata hot kisses a ko ina a jikinta. Shiru Aira ta yi kamar ba ita ba, jikinta na karɓar duk wani saƙonni da yake aika mata. Limshe ido kawai take yayin da wasu siraran hawaye ke fitowa daga cikin idanunta. Mayar da bakin shi yayi cikin nata, gaba ɗaya suka shiga da junansu. Hot kiss ita kanta bata ma san lokacin da ta shiga ya mutsa sumar kanshi ba. Kwantar da kanshi yayi saman shoulder ɗinta, hucin numfashin shi ta ji a saman wuyanta yana limshe idanun shi. Jin shi yake a wani irin yanayi na daban. Sai a sannan ya dawo hayyacin shi. Hawaye ta shiga yi, takaici duk ya biya ishe ta. Babban bakin cikinta da hakan ta faru ba tare da wanda ya fi soyuwa a ranta ba. Ji ta yi ina ma a ce tare take da Mus'ab. Hawaye sosai kamar wacce wani nata ya rasu. Yana jin saukar hawayenta saman fuskar shi. Mamakin abin da ya sa ta kukan ya shiga yi. Bata yi aune ba ta ji saukar bakin shi. Idan bata yi tunani ba, ƙara ta fasa tana sa hannu ta shiga ture kan shi, amma ko gezau bai yi ba. Duka ta shiga kai mishi a baya tana haɗa shi da Allah akan ya bari. Bai ko saurare ta ba, sai da yi mai isarsa tukun ya ƙyale ta. Can nesa da ita ya murgina yana sauke numfashi. Kuka sosai Aira take tana sa hannu tana jin rigar jikinta sama. Ya kusa minti 15 a haka kafin a hankali ya tashi ya nufi toilet. Kamar jira Aira take yana shigewa ta tashi zaune. Sauka ta yi da saman gadon ta nufi ƙofar fita tana ci gaba da kukanta tana ɗan ɗangisa kafarta. Ko ta kan hijab ɗinta da ke falon bata bu ba, ta fice daga part ɗin gaba ɗaya ta nufi bedroom ɗinsu. Jikinta sai rawa yake kamar wacce sanyi ya yi ma mugun kamu. Mai da ƙofar ɗakin ta yi ta rufe. A cikin duhu ta shiga laliban hanyar toilet tana shashshekar kuka. Sa'aima sun lula duniya, shi yasa ba.
Ba su ji ko motsinta ba. Bayan kamar 5 minutes ta nufo sanye da tawul jikinta, har lokacin jikinta rawar sanyi yake. A duhun ta lalubo bed ɗinta ta kwanta, blanket ta ja ta rufe duka jikinta. Jikinta sai rawa yake, gashi tana jin wani abu wanda ta kasa fahimtar menene. Sai gab da asuba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ko da ya fito toilet bai ganta ba, bai yi yunƙurin binta ba, dama ya san da wuya ta tsaya. Bed ɗin ya nufa ya kwanta yana jan blanket ya rufe jikin shi. Washe gari Safa ta riga su tashi, da mamaki take kallon Aira da Fatima da ke kusa da ita suna sharar bacci hankali kwance. Ba komai yasa ta mamaki ba sai sanin ba tare da su suka kwanta ba har kusan 12 na dare jiya, idan su biyu ba su dawo ba. Yanzu kuma ta farka ta gansu. Ɗaya bayan ɗaya ta shiga tashin su su yi sallah. A hankali Aira ta buɗe idanta, tana jin jikinta ya yi mata wani fayo, ga wani sanyi da ke shigarta. Sauka ta yi daga saman bed ɗin ta nufi toilet. Kafarta alhamdulillah ta yi sauƙi, dan yanzu idan ta taka ta ba ta jin zafi kamar jiya. Alwala ta ɗauro ta fito, wardrobe ta nufa, riga ta samu doguwa har ƙasa ta sa, sannan ta ɗauko hijab kusa da su ta zo ta kabbarta sallah. Tana sallamewa komawa ta saman bed ta kwanta ba tare da ta ko cire hijab ɗin jikinta saboda wani mugun bacci da take ji. Su Aima sai kallon Fatima suke da mamaki. Ganin kallon kallon da suke mata ne yasa ta ɗaure fuska dan kar ma su kawo mata raini. Banza suka yi da ita kamar ba su san tana ɗakin ba. Aima dai kasa haƙuri ta yi har sai da tanka. Matsawa ta kusa da Fatima tana faɗin, "Sis, saukar yaushe?" Yi Fatima ta kamar bata san da ita take ba, tana sake tamke fuska. Ɗaure fuskar Aima ta yi ita ma tana faɗin, "Ba ɗaure fuska ba, ko me zaki sai kin faɗa min saukar yaushe. Dan dai jiya kusan raba dare muka yi idan mu biyu." Tashi Fatima ta yi ta nufi kan gado tana jan tsaki haɗi da cewa, "Inda kika aike ni," ta faɗa tana kwanciya. Gadon Aima ta nufa ta kwanta ita ma tana faɗin, "Kika dai aiki kanki." Banza Fatima ta yi da ita, ita ma bata sake cewa komai ba, suka koma bacci. Da safe bayan sun kammala wanka sun shirya, ficewa suka yi zuwa dining domin yin breakfast. Daga ita sai Fatima aka bari, wacce kunyar haɗa ido da sauran mutanen gidan ne ya hana ta fita. Fatima na daga zaune saman stool gaban mirror tana operating wayarta, tana son ta fita don ta kai ma ya Abdullah breakfast, tana jin kunyar haɗuwa da su Anti Juwairiya. Aira kam na daga kwance kamar mai bacci, amma idan ta biyu ta lula duniyar tunani. Ba komai take tunani ba sai abin da ya faru tsakaninta da Shazim. Duk ta tuna sai ta ji wani iri a jikinta. Ba komai ya hana ta fita ba ita ma sai tsoron haɗuwa da shi, don wani mugun shakkar shi take ji haɗe da wata muguwar kunyar abin da ya yi mata. A hankali Anti Juwairiya ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, hannunta ɗauke da tiran da ta haɗa ma Aira breakfast. Gefe kuma ledan magungunan ta ne da Shazim ɗin ya bata kafin ya wuce ofis. Ganin bata fito ba ne yasa ta haɗa mata, don duk a tunaninta ciwon kafar ne har yanzu. Nan kuwa bata san abin da ya hana ta fita daban ba. Kusan a tare ita da Fatima suka amsa mata sallamar da ta yi. Kallon Fatima Anti Juwairiya ta yi tana faɗin, "Ke da kina ɗakin?" Dukar da kai Fatima ta yi tana faɗin, "Eh anti, ina kwana? Lafiya lau. Breakfast ɗinki na can kicin ke da Abdullah. Na yi tunanin kina can, ki je ki kai mishi nashi." "To," Fatima ta ce tana miƙewa ta fice. Bakin gado ɗin Aira da take Anti Juwairiya ta ƙarasa. Ajiye tiran ta yi, gaishe da ita Aira ta yi cikin kulawa ta amsa mata tana tambayar ta ya jikin. "Da sauƙi," Aira ta ce. "To masha Allah, ga breakfast nan, idan kin gama wannan magungunan ki ne sai ki sha," Anti Juwairiya ta faɗa tana nuna mata ledar magungunan. Da to ta amsa mata. Ficewa Anti Juwairiya ta yi daga ɗakin. Ko da ta gama breakfast ɗin bata fita ba, warmers ɗin ma Anti Juwairiya ce ta zo ta fita da su. Ranar wuni ta yi a ɗaki, babu inda take zuwa sai dai ta yi shiru. Duk kewar wayarta ya kama ta yanzu, da wayar tunanin da ta rage zaman kaɗaicin da sa kanta. Su Aima babu yadda ba su yi da ita ba ta fita, amma ta ƙi. Aima har tunani ta yi ko saboda abin da ya faru tsakanin su jiya take wannan zaman ɗakin. Haƙuri Aima ta bata, "Twini, dan Allah ki yi haƙuri akan abin da na yi miki, saboda ina son ki ne na yi miki haka. Bana son Allah ya kama ki da laifin kula wani namijin bayan mijinki. Ki yi haƙuri kin ji?" Aima ta faɗa tana kama kunnenta. Hannu Aira ta sa ta cire hannun Aima da ta riƙe kunne tana girgiza mata kai alamar ba komai. "Please ki yi min magana mana," Aima ta faɗa. "Kar ki damu, ba komai, ni dama ban riƙe ki ba," Aira ta faɗa. Da ƙasan zuciyarta tana faɗin dama Aima za ta ara mata wayarta, duk da ta san abu ne mai wuya ko ma ta ara mata, ta san da wuya ne Mus'ab ya ɗaga saboda abin da Aima ta yi mishi. "Shikenan, nagode, bari na yi wanka, za mu fita ne da Yanur," Aima ta faɗa tana tashi ta nufi toilet. Da kallo kawai Aira ta bi ta ba tare da ta ce komai ba. Yanke shawarar zuwa ɗakin Anti Rabi ta yi ta ari wayarta ko ta Daɗi, ta san insha Allah zai yi picking. Tashi ta yi ta fice da bedroom ɗin Anti Rabi ta wuce. A bakin ƙofa suka ci karo, Anti Rabi za ta fita zuwa kicin don fara dinner. "Aira, ya jikin?" "Da sauƙi," ta faɗa tana yadda kanta ƙasa. "Masha Allah, kina buƙatar wani abu ne? Dan Allah anti, wayar zaki ara mu. Me ya samu taki ki? Ya Shazim ya ƙwaci wani abin kika yi mishi?" Da yake ita Anti Rabi bata san abin da ya faru ba ko jiyan, ta dai ga Aira ta shigo tana kuka. "Babu abin da na yi mishi." "Dole akwai abin da kika yi mishi. Dan Allah anti ki ara min, na jima zan kira," ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. "Aira, mijinki ya amshi.
Wayar ne dan baya son ki waya, ni kuma ga uwar banza sai na baki ko? Ki je wurin shi ki faɗa mishi Najima za ki kira, na san ba zai hana ki ba, ko da wayar shi zai iya kira miki ita. Dan Allah ki bani, wallahi ba zai bani ba, kuma ba daɗewa za mu yi ba, wani abu ne kawai zan tambaye ta. Shikenan, zan baki, amma minti 5, idan baki gama ba zan amshe wayata ne. Na amince, anti. Shikenan, Anti Rabi ta faɗa tana miƙa mata wayar, tana ficewa daga ɗakin tana faɗin, "Ina kicin, ki kawo min idan kin gama." "To," Aira ta ce tana jin wani farin ciki. Bedroom ɗin Anti Rabi ta shige, saman sofa ta zauna, da sauri ta rubuta nambar Mus'ab ta yi dialing. Tana fara ringing ta saki wata ajiyar zuciya. Ringing waya ta shiga yi har ta katse bai yi picking ba. Sake kira ta yi, still har ta katse ba a yi picking ba. Bata fasa kiran numbers ba sai da ta yi mishi kusan 5 miss call. A na shida ne aka yi picking. Da sauri ta kai wayar kunne, shiru ta yi bata ce komai ba. Muryar Daddy ta ji yana sallama. Da sauri ta cire wayar a kunnenta tana duba number, tabbas number Mus'ab ce. To me ya kai wayar Mus'ab hannun daddyn shi? Sallama ya sake yana tambayar waye. Da sauri ta rejecting kiran, ta yi blocking number, ta goge ta gaba ɗaya daga wayar. Gabanta sai faɗuwa yake, fatan dai Allah ya sa ba wani abu ba ne ya faru da Mus'ab ɗin ba. Dabarar kiran Najima ce ta zo mata. Da sauri ta rubuta lambar Najima ta yi dialing. Ringing ɗaya Najima ta yi picking, bakin ta ɗauke da sallama. Amsa masa sallama Aira ta yi. Jin murya Aira ne ya sa Najima kiran sunanta. Amsa mata Aira ta yi tana tambayar wayya ya Mus'ab lafiya yake? Nan Najima ke sanar da ita daddyn su ne ya amshe wayar saboda wayar da suke, kuma Mus'ab ɗin yau zai koma school. Aira kamar ta fashe da kuka. Tambayar Najima ta yi wa ya faɗa ma Daddy suna waya. Najima ta ce bata sani ba. Sallama suka yi, Aira ta yi rejecting call ɗin. Kuka ta fashe da shi tana jin takaicin abin. Tashi ta yi ta fice direct kitchen ta nufa ta kai ma Anti Rabi wayarta ta koma ɗaki. Bata samu kowa ba a ɗakin, Aima sun fice da Nurais. Fatima kuwa tunda ta je kai ma Abdullah breakfast bata dawo ba. Safa da Sa'ada na falo. Bakin window ta je ta yi zamanta tana yaye curtains. Shiru ta yi tana kallon compound ɗin gidan. Gaba ɗaya abin duniya ya biya ishe ta, ga tsoron yanzu a wani hali Mus'ab ɗin yake. Tana a nan tsaye motar Shazim ta shigo gidan. Zuba ma motar ido ta yi tana kallon shi har yayi parking, ya ɗan jima a ciki kafin ya fito. Black suit ne a jikin shi, kafar shi na sanye cikin leather shoes black color, yayin da fuskar shi ke zagaye da black ɗin glasses. Masha Allah kawai za mu ce, dan ba ƙaramin kyau yayi ba, kamar ka sace shi ka gudu. Zagayawa yayi ta ɗayan side ɗin, buɗe ƙofar yayi, briefcase ɗin shi ya ɗauko da lab coat ɗin shi. Zuba mishi ido ta tana kallon shi daga inda take tana hango kyakkyawar fuskar shi da ke a sake yana nufar ƙofar shigowa gidan. Tsuke fuska ta tana dalla mishi harara kamar idanunta za su faɗo. Abin da ya faru jiya tsakanin su ne ya shiga dawo mata. Ji ta yi duk tsigar jikin ta tashi. Da sauri ta saki curtains ɗin ta nufi bed ta zauna. Ammi jin shirin su mami da suka ce za su zo su amshi lefen Fatima ba su zo ba, gashi har su anti uwa ne sun koma Abuja. Wanko kafa ta yi ta zo gidan da daddare idan ta ji ko lafiya ba su zo ba. Nan Ummi ke sanar da ita cewa ita ta hana a zo tun da ita tana nan, ai ba wani abu ba ne dan ita ta amsa da kanta. Ammi duk sai ta ji ba daɗi, ta rasa me yasa Ummi har yanzu ba ta son auren. Haƙuri ta bata akan idan fushi take da ita, ita dan Allah ta yi haƙuri. Nuna mata Ummi ta yi bata yi mata komai ba, idan ma ta yi mata ta yafi mata, kuma in dai maganar lefe ce za su zo gidan su gani ita da duka ahalin gidan. Fatima kusan tarewa ta yi a part ɗin Abdallah, kullum tana can, za ta zo ɗaki ta yi wanka ta yi sallah, wani lokaci a can take wankanta. Idan ta zo nan kaya kawai za ta saka. Cikin dare take satar kafa bayan kowa ya yi bacci ta tafi bedroom ɗin nashi, a can take kwana. Da asubar fari ta dawo. Duk a tunaninta babu wanda ya san tana fita, sai dai abin da bata sani ba zuba mata ido kawai suka yi. Aima da Nura soyayya kamar su cinye kansu, kusan kullum sai ya ɗauke ta sun fita. Su ne beach, shan ice cream, restaurant, wani lokacin ma tare suke zuwa White House. Ba su zama, kullum da inda za su je. Da yamma ta yi za su shirya su fice, sai kuma bayan isha za su dawo. Aira wasan yar buya ta shiga yi da Shazim tun ranar da abin nan da ya faru. Duk wata hanya da ta san za ta haɗa ta da shi ta toshe ta. Ta daina fita cin abinci dining, kullum tana nan daga ɗaki sai ɗaki, ga damuwar halin da Mus'ab yake ciki da damunta. Tana so ta ƙara kiran lambar shi amma ba ta san wayar wa za ta ara ba. Ta san dai Aima ba za ta taɓa bata wayar ta kira shi ba. Haka masu Fatima, shi ma Shazim ɗin ma yi yayi kamar ma bai san tana gidan ba. Dama ba wani cika zama yayi ba saboda hidimar bikin Kabir da ke matsowa. Yanzu ma a zaune take saman bed tana duba wasu hand out, gobe suke resuming school. Sa'ada na daga zaune gefenta tana waya da Majid, yayin da Aima ma ke zaune kan stool, ita ma wayar ce kare a kunnenta. Safa kuma na daga kwance tana game a laptop ɗin Fatima. Fatima ce ta shigo kunnenta manne da waya. Aira ta nufo, tana zuwa ta ganta ta kanga mata wayar a kunne. A hankali ta ce, "Mijinki ne ke magana." Harara Aira ta dalla mata tana faɗin, "Ke kika san wani miji? Ni bani da wani miji, kuma ki janye min wannan wayar ko na jefar da ita wallahi." Ita duk a tunaninta wasa Fatima take mata. Zaro ido Fatima tai tana faɗin, "Yana fa jinki." "Yo ko ma waye, ya daɗe bai ji ni ba. Ni dalla ki cire min wannan wayar daga kunne," Aira ta faɗa tana sa hannu za ta kau da wayar. Muryar shi ta cikin wayar Yana faɗin, "Ina parking space, ki same ni yanzu." Yana gama faɗa ya rejecting. Gabanta ne wani mummunan faɗuwa, bata taɓa tunanin da gaske Fatima take ba, dan ta saba mata irin wannan wasan. Kuma abin da ya sa ta yi tunanin wasa ne jin yayi shiru bai ce komai ba. Da sauri ta sauke ta sauka daga kan gadon da take tana faɗin, "Fatima, wai dan Allah da gaske shine? Ga zahiri nan kin ji, ke a tunanin ki wasa nake miki ko? To sai ki tashi ki je, in ya so a gaban nashi sai ki ce mishi ke baki da miji." Fatima ta faɗa tana juyawa za ta fice daga ɗakin. Da sauri Aira ta bi bayanta tana kamo hannunta, duk ta ruɗe, gabanta sai faɗuwa yake. "Dan Allah mu tafi tare," Aira ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Wai ina?" Fatima ta faɗa da alamar tambaya. "Wurin shi dan Allah." "Wai ni? Tab, mijina na can na jira na yake, dama kiran ne yasa na shigo, kin ga tafiya ta." Aira kamar za ta fashe da kuka ta shiga haɗa Fatima da Allah akan ta raka ta wurin Shazim ɗin. "Ke wallahi ba za ni ba, haka nan kin je kin yi rashin kunyar ki, ki ja min ya haɗa da ni, sai ma na fi ki shan wahala. Idan na san ke zai iya raga miki, amma ni kawai ki daure ki je, na san ma ba zai miki komai ba." Su Aima na daga gefe suna musu dariya ganin yadda lokaci ɗaya Aira ta koma a bar tausayi. Ficewa Fatima ta yi ta barta, daurewa kawai ta yi ta ɗauki hijab ɗinta ta fice. Tun daga nesa ya hango ta yana ɗaga zaune cikin motar shi a front seat, jeans da t-shirt ne a jikin shi, ya manna idon shi da baƙin gilas. Kalle kalle ta shiga yi a parking space ɗin ko za ta gan shi, ganin bata gane yana cikin mota ba ne, cike da tsokana yayi ma motar key yayo kanta gadan gadan. Gabanta ne ya mugun faɗuwa ganin mota ta yo kanta, da gudu ta juya za ta koma ciki tana faɗin, "Wayyo Allah," har tana tuntuɓe sauran kaɗan ta faɗi. Bai san time ɗin da ya saki murmushi, dama tsoronta kawai yake son gani. Kashe motar yayi ya fito ya nufo ta, ganin shine ya sa ta tsaya tana sauke ajiyar zuciya haɗi da goge hawayen da ke fita daga idanta, dan ba kaɗan ba ya tsorata ta ba. Tsuke fuska yayi yana faɗin, "Ina zaki je?" Cike da shagwabar da ita kanta bata san ta yi ta ba ta ce, "Ba kai ne ka so ture ni ba?" Kamo hannunta yayi ba tare da ya ce komai ba ya nufi motar da ita. Buɗe mata kusa da shi yayi ta shiga, sannan shi ma ya zagaya direba seat ya shiga, key yayi ma motar ya fice daga gida. A hankali yake driving, hankali kwance. Aira na daga gefe ta takure a zuciyarsa, sai tambayar kanta take ina zai kai ta. Ga tsoron maganar da ta faɗa a waya, dan ta san sarai ya ji ta, amma ganin bai tanka mata ba ne yasa hankalinta ya dan kwanta. Parking yayi a bakin White House. Bayan ya gama daidaita parking din, kashe motar ya hannu ya zura back seat ya jawo pickup din shi ya sa. Buɗe ƙofar yayi ya fice. Zamanta ta yi dan bata yi tunanin tare za su shiga ba, tunaninta wani abu zai yi ya fito. Zagayowa yayi ta side ɗinta, buɗe murfin motar yayi, fuskar shi a tsoke ya ce, "Jira kike na fito da ke?" Turo baki ta yi a zuciyarta tana faɗin, "Tunda ka ce min na fito ne." Matsawa yayi daga bakin ƙofar ta fito, da kanshi ya mai da ƙofar ya rufe, kama hannunta yayi suka nufi ciki. Gaishe da shi ma'aikatan wurin suka shiga yi suna mishi kallon mamaki, dan babu wanda ya san yayi aure a cikin su, wasu har da jin haushi, musamman ma ma'aikatan 'yan mata da ke mall ɗin, sai wani bin su suke da kallon ƙurilla. Tsuke fuska Shazim yayi yana sake damƙe hannunta. Aira kuwa gabanta sai faɗuwa yake da kallon da ma'aikatan ke jefa musu. Da sauri Hamid ya iso gaban su, fuskar shi ɗauke da fara'a, yana gaishe da Shazim. Cikin kulawa Shazim ɗin ya amsa mishi yana murmushi, ya ce, "Anti, ina wuni?" Ya faɗa yana kallon Aira. Harara Shazim ya watsa mishi. Aira kuwa dukar da kai ta cikin jin kunyar sunan da Hamid ɗin ya kira ta, tace, "Lafiya lau, ya aiki?" "Alhamdulillah." Jan hannunta Shazim yayi suka nufi sama. Da kallo Hamid ya bi su, ba ƙaramin burge shi suka yi ba, sun yi matuƙar dacewa da juna kamar sakarai. Haka yayi ta kallon su yana murmushi har suka faci maganinsa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.